Musamman na wannan karamar hukuma ta Ungogo mai albarka da ɗan uwansa na karamar hukumar Nasarawa, iyayenmu, hakimai, dagatai, masu unguwanni.
Kai sai an hau sama da kai ake an ce maka magana, kana gani tana ɗaukewa ba za ka ji ba.
Na wannan katafaren aiki
Kai ne kawai matsala a cikin mu dan
da yau cikin ikon Allah za mu kaddamar da shi.
tura ma Ake dan kutumar uba kai mana sai ka ɓata mutum rai.
Al'ummar wannan yanki na Bulbula da Gayawa, sauran matasa maza da mata, jami'an tsaro, 'yan jarida maza da mata, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, a gurguje za mu yi ɗan takaitaccen jawabi ne kuma a Hausa saboda lokaci. Mun san kun daɗe a wannan guri kuna jiran mu, so da mun je wasu guraren mun kaddamar da ayyuka irin wannan. A yau 27 ga watan Mayu na 2025, muna gode Allah da ya tara mu a wannan guri, a wannan ƙaramar hukuma, a wannan mazaɓa. Yau, kamar yadda kuka ji daga bakin kwamishina na muhalli da canjin yanayi, mun zo wannan guri ne kamar yadda kuke gani, wannan zaizayar ƙasa wacce ta addabi mutane, musamman na wannan unguwa ta Bulbula da Gayawa. Wannan zaizayar ƙasa shekara da shekaru ana fama da ita, kuma babban abin damuwa shine yadda take ta tafiya shekara da shekaru, tana cinye gidajen mutane, tana cinye sauran gine-gine wanda al'umma ke amfani da shi. Yau an kai yanayi da in damuna ta zo, to waɗanda suke wancan ɓangare mu'amalarsu ta yanke da waɗanda suke wannan guri. Hatta zuwa makaranta na yara ƙanana shikenan an daina. Mun samu kanmu a yanayin da yara suka fito za su tsallaka su je makaranta, ruwa ya tafi da su, duk muka rasa su. Yara sun fi 11 waɗanda aka sanar da mu sun riga mu gidan gaskiya a yanayin wannan guri na zaizayar ƙasa. Haka tattalin arziki na ƙananan masu sana'o'i ya lalace. Mutane da gidajensu suka rushe sun zama masu bin titi suna gararo, babu muhalli. Waɗannan abubuwa ga ƙazanta, babu guraren yin bayan gida. In kun duba can ga juji nan, duk ƙazanta ce, nan mutane ke hawa su yi bayan gida, mutane kuma su zo su taka. Abubuwan ba kyau. Duk gwamnatocin da ake yi ba a taɓa tunanin a shigo wannan unguwa a ga me ya kamata a yi ba. Cikin ikon Allah, kuma bisa alƙawarruka da muka yi wa al'ummar jihar Kano na cewa in Allah ya yarda za mu taimake ku ta kowane hali. Mun shigo gurin nan ba ɗaya ba, ba biyu ba, kamar yadda kwamishinan muhalli ya faɗa.
Mun gane wa idanunmu, kuma tun kafin mu ce za mu yi muku aikin, mun turo injiniyoyi ba ma daga jihar Kano kaɗai ba, a'a, daga gurare masana harka ta zaizayar ƙasa, masana harka ta wato haƙa rami, masana harka ta gine-gine, duka ba ku sani ba sai da muka zauna muka gama tsarinmu tsaf-tsaf, sannan muka sanar da ku cewa za mu yi muku wannan aiki. Cikin ikon Allah, watanni kaɗan da suka wuce muka ƙara zuwa, muka tabbatar muku za mu kawo waɗanda za su yi. A yau ga mu mun zo, ga kayan aiki nan an kawo, za mu ƙaddamar muku da wannan aiki domin ku sani cewa mu masu faɗa da cikawa ne in Allah ya yarda. Ba za mu gaya muku abu don mu ruɗe ku ba. Yau waɗannan kayan aiki zan yi tafiya in Allah ya yarda zuwa gobe zan tafi aikin hajji. Ya kamata a ce na tafi da jirgin ƙarshe na alhazai, amma saboda muhimmancin wannan aiki na ga ya zame min wajibi in zauna in ƙaddamar da shi sannan in hau jirgi in tafi insha Allah. Da haka na gode Allah, kuma ina cike da farin ciki akan cewa abin da muka yi muku alkawari gashi yau ya tabbata. Wannan aiki da za a yi, kuna kallo ga wannan inji na haƙa ya gano menene a ƙasa, wace irin ƙasa ce, mai laushi ce ko mai tauri, a ina ne mai laushin take, a ina mai taurin take, a ina dutse yake. Wannan su ne parameters wanda za su ba su dama su ga wane irin bututu za su yi, kuma yaya tsawonsa yake, yaya ƙarfinsa yake, wane irin harshashi za su zuba muku, wace irin ƙasa za su kawo su cike wannan guri. Saboda haka abin da za mu yi muku a nan shine, bayan an share wannan guri, za a tabbatar an kawo motoci da za su dandaɓe in an zuba ƙasa a dandaɓe shi, a kawo kankara a zuba, a kawo manya-manyan bututu a ɗora a shimfiɗa. Sannan a fara kawo ƙasa ana zubawa gefe da gefe da tsakiya a cike wannan ramin ruf. Cikin ikon Allah, idan an gama wannan, za mu zo daga inda aka fara zuwa inda ya ƙare, za mu shimfiɗa muku titi a kai. Wannan da kuke wannan titi, idan mun yi muku shi, in Allah da karo na biyu kuma za mu sake ɗiban tsawon wata kilomita kaza, shi ma mu ware kuɗi, shi ma mu fara. Haka za mu dinga yi in Allah da muna yi, muna yi in Allah da, in Allah ya ara mana wannan lokaci. Bayan mun gama haka dai, in Allah da sai mun sa muku fitila ta na'urar sola a wannan guri, yanda yake a wannan cikin yanayi na ƙazanta na rashin jin daɗi, in Allah da sai ya zama inda mutane suke zuwa suna kallo, sai ya zama abin alfahari. Wannan aiki wanda kusan kilomita 4 ne da ɗigo 5, kuma mun ware kuɗi kamar yadda kuka ji tare da haɗin gwiwar ACReSAL, naira tana gugan naira, naira biliyan 8. Wannan kuɗi za mu fara aiki.
Kuma kamar yadda aka faɗa, mun yi ƙoƙari domin ya kamata mu fara aikin tintini. Su na diya sun zama cikin farin ciki, cikin kwanciyar hankali, sannan mu zo mu kaddamar. Alhamdulillah, an yi wannan a gidan gwamnati, kuma kamar ƙwarai da gaske, saboda ta zo ita kaɗai, ta zo ta yi kukan cewa kuɗin da aka bata bai kai ba. Saboda haka mun yi, za a je a duba rekod yaya gidan, yaya insha Allahu a duba. Kuma gobe kafin na tafi ƙasa mai tsarki sai na tabbatar da cewa wannan mata an ba ta haƙƙinta yadda ya kamata in Allah ya yarda. Mun biya kuɗi naira na gugan naira na biyan diya naira miliyan 642. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu wannan dama. Ina so na yi kira ga al'ummar wannan yanki, ku ba wa 'yan kwangilan nan haɗin kai, ku ba wa shugaban ƙaramar hukumar Ungogo haɗin kai, haka shi ma makwabcinku a ba shi haɗin kai na Nasarawa. Matasa, muna gode muku, muna ƙara gode muku irin fahimtar ku da haɗin kanku da kuke bayarwa. Yau a jihar Kano matasa sun ciri tuta, tuta mafi ƙarfi, tuta mafi mutunci, tuta wacce take in Allah ya yarda za ta shiga tarihinku a wannan jiha. Wannan tuta ita ce kafin matashi ɗaya ya zo ko a social media ko fuska da fuska ya ce wa gwamna ka bani naira ko ka bani abu kaza, sai matasa 1000 sun ce a yi wa al'ummarsu aiki, a yi wa al'umma aiki. Yau matasan jihar Kano har takara suke unguwa-unguwa, ƙaramar hukuma ƙaramar hukuma. Wannan yana cewa mai girma gwamna, mun ga an yi titi a can, mu ma titinmu na guri kaza ya lalace, muna so a shigo. Mai girma gwamna, muna da buƙatar ruwa. Mai girma gwamna, makarantarmu ta lalace. Mai girma gwamna, asibitin yana son ingantawa. Mai girma gwamna, empowerment na mata yana nan, mu ma a ƙara. Kullum abin da matasa suke a jihar Kano. Kuna yi tsakaninku da Allah, amma gwamnanku yana murna, yana ƙara murna, yana ƙara sa muku albarka domin wannan canji da aka samu. Saboda haka ya zama wajibi mu kuma a kanmu mu ƙara riƙe ku, mu ƙara bunƙasa sana'o'inku, mu ƙara koya muku sana'o'i. Masu son karatu mu inganta karatunsu, masu son a horar da su a koya musu sana'a ko a jiha ko a ƙaramar hukuma, mu ci gaba da wannan. In Allah ya yarda, tare da haɗin kan ciyamomi da haɗin kan sarakuna da malamanmu da masu kuɗinmu da sauran 'yan ƙungiya masu taimako, za mu ci gaba da aiwatar da ayyuka na alkhairi. Akwai tituna wanda suka haɗa da wannan, suka haɗu da wannan, su ma muna nan Allah yadda za mu yi ƙoƙari mu ga mun gyara su a wannan guri. Na ga tituna wanda muka yi na kilomita 5-5 wanda har yanzu sola ba ta zo ba, sola tana nan tafi a dukkan tituna da suke wannan wuri. Saboda haka muna gode muku ƙwarai, muna kira ga 'yan kwangila su tsaya su yi ingantaccen aiki kuma su yi ci tsakani da Allah. Kuma za mu ci gaba da bibiya ma'aikatanmu injiniyoyi, kullum da su za a yi wannan aiki. Haka kuma lokaci-lokaci gwamna zai dinga shigowa yana gane mai idansa aikin da ake yi. Allah Ubangiji ya sa albarka a wannan aiki, Allah ya sa a gama shi lafiya.
Allah ya sa mu ne za mu zo mu buɗe shi, mu yi gangamin biki a wannan guri, buɗe muku shi domin walwalarku. Yara ƙanana da suke tsallakowa makarantu, muna kira ga iyaye a ƙalar lura da su. Haka kuma in aiki ya fara, 'yan kwangila mun ba da umarni su wata hanya yadda yake yara za su samu su dinga tsallakawa ba tare da an samu wani hatsari ko wani abu. Mun gode muku. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.